Ya rawaito daga Ubadata bin Samiti. Kaga Ubadata dan Samitu ya rawaito hadisin nan kai tsaye daga Annabi, domin ya ce anin nabiyyi, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama qala, Annabi ya ce man ahabba liqa Allahi, wanda yake son haɗuwa da Allah, ahabba Allahu liqa'ahu, Allah zai so haɗuwa da shi. Wa man kariha liqa Allahi, wanda yake kin gamuwa da Allah, kariha Allahu liqa'ahu, Allah zai ki, shi ma zai ki haɗuwa da shi. Malam ya ce anin nabi, an karbo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, an Ubadata bin Samiti, ya karbo shi kuma daga Annabi, qala, Annabi ya ce man ahabba liqa Allahi, wanda yake son haɗuwa da Allah, ay almasiru ila daril akhirati, tafiya gidan lahira kenan. Bi ma'ana, ga ma'anar hadisin, annal mu'mina, kaga mumini, inda gargarati, yayin gargara, kuma da wasu aka muke cewa wani ya fara gargara, shine ana gane alamar mutum mutuwa zai. To yubashsharu, ana yi bishara ne a wannan lokacin, bi ridwanillahi ta'ala, da yaddar Allah, fa yakunu mautuhu ahabba ilaihi. To shine a daidai wannan lokacin sai ya zama mutuwarsa ita ya fi ƙauna min hayati, fiye da rayuwarsa. Kaji ma'anar hadisin. Duk wannan liqa'u din ba na nufin a nan duniya ba ne, ba ana nufin a yanzu da muke raye ba ne. Yanzu duk muna son haɗuwa da Allah, ina fata an gane, amma ba wai ana nufin haɗuwa da Allah mutuwa ba. A'a, yayin da za a mutu ne, sai yayin da mumini zai mutu, to sai mala'iku su zo su yi man bishara. To za a ga shi kansa mutumin ma an ce yana cikin walwala da farin ciki, alama ce ina nishaɗi, an gane. In kuma ya murtuke ya ɓata rai, to alama an bakanta man ne, an ce to ba azaba za ka haɗu da ita. Zai so tafiya? To shi ma Allah ya ƙi sansa. A lokacin mumini zai so ya tafi ko? To sai Allah ya so shi. Shine ma'anar karatun. To fa yakunu mautuhu, kuna ji, ahabba ilaihi min hayatihi, fiye da rayuwarsa, kamar yadda Annabi zai fassara mana. Mana ya ce wa man kariha liqa Allah, wanda duk yaki, an gane, wato haɗuwa da Allah, hina yara lahu min al'azabi, lokacin da ya ga azaba, inda gargara ta, shi ma haka ake nufi, yayin gargara za a yi bishara ko a yi gaya mar irin azabar da zai gamar ita. To shi ma a wannan lokacin sai ka ji baya son mutuwa ko baya son ya haɗu da Allah. To kari Allahu liqa'ahu, Allah shi ma zai ki, an gane, haɗuwa da shi. Fa abadahu, sai Allah ya nisatar da shi min rahmatihi, daga rahamarsa, wa adanahu, ya kusantar da shi min niqimatihi. Wa fihi isbatu sifatil mahabba, kamar yadda za mu ji a cikin hadisin. Akwai ayyuma guda 13 da suka fitar da wannan hadisin. Fiqh na farko dai tarjama da Imam Tirmidhi ya bayar, ai ma'ana fiqh na farko da ya bayar bayani ne akan wanda yake son haɗuwa da Allah, Allah yana son haɗuwa da shi. Fiqh na biyu ana gaya mana ne bayanin fadl mahabbati liqa'illahi, bayanin falalar, an gane, son haɗuwa da Allah. Fiqh na uku bayanu annal jazaa'a, yana mana bayani ne cewa sakamako min jinsil amal, yana daga jinsin aiki, ai ma'ana irin yadda ka so haɗuwa da shi, shi ma Ubangiji yana son haɗuwa da kai. Kaga min jinsil amal kenan, irin aikin da kai, Allah shi ma sai ce zai saka ma da irin aikin da kai. Meye irin aikin da kai? Kana son haɗuwa da shi, shi ma sai aka ce yana son haɗuwa da kai. Kaga min jinsil amal shine ma'anar karatun. Sannan fiqhu na huɗu bayanu ma'ana karahati liqa'illahi, bayanin ma'anar wato kin haɗuwa da Allah, kamar yadda ya zo a hadisin Sayyida Aisha. Shine ma'ana me ma yakunu waqtul ihtidar ne, shine abin da yake kasancewa lokacin gargara, min halil abdi, daga halin bawa, indama yubashsharu almu'minu, yayin da aka yi mu'mini bishara, wa yunzaru alkafiru, yayin da aka gargaɗi kafiri aka ce bala'i zaka tarar. To shine a daidai wannan lokacin shi mumini sai ya farin ciki saboda an bishara da aljanna, shi kuma kafiri ya daura rai sai ga baya son mutuwa. An gane? To kana zalika alamatu, wannan shine alamar hubbi liqa'illahi wa karahatihi. Shi mumini zai farin ciki, kafiri kuma zai me? Zai bakin ciki. Farin ciki nan da mumini zai shine alamar yana son haɗuwa da Allah. An gane? Daura fuskar nan, an gane, da damuwa da ƙi da kafiri zai yi shine alamar yana ƙin haɗuwa da Allah. Wannan shine ma'anar hadisin. Fiqhu na biyar albada'atu bi ahli alkhairi, ana farawa da abu abota aikin alkhairi ne fi zikiri, yayin da za ya ambato, li sharafihim, saboda ɗaukakar su, ko da ko mafi sharri sun fi yawa, shine ka'ida. Kaga hadisin nan sai da aka fara da man ahabba liqa Allah.
Ba a fara da man kariha liqa Allah ba, an fara da ambatan mutanen kirki sannan aka ambaci mutanen banza din. Shine ka'ida. An gane, ana son duk sanda zaka faɗa, an gane, ka fara da mutanen kirki tukun, sannan sai ka faɗi mutanen da ba na kirki ba. Fiqhu na bakwai, anna mahabbata liqa'illah, wato san haɗuwa da Allah, wannan ba ta shiga wajen hani na burin mutuwa. Saboda a lokacin mutuwa da manza kai, ba irin a lokacin da kake raye ba ne. Dan kada wani ya ce to ai an ce wanda yake son ba a son ai burin mutuwa ko a'a, in kana raye ne kana garo kamar yanzu ka ce kawai ba kana burin mutuwa, shine ba a so. Amma daidai wannan lokaci da mutum yake gargara, wannan lokacin ai bishara aka yi ma da da gidan aljanna. Sai ka ce to ai kuwa gwanda in mutu, dan a lokacin da za a ce wane ka kana son ka rayu, zai ce a saboda ya ga abin da ya gani. Ina fata an gane, wannan baya cikin nan. Kana ɗauka yana daga cikin wanda za a ce ai shi ma kamar buri ne na me, buri ne na mutuwa. Malam ya ce fiqihu na takwas, anna fi karahatil maut fi halati sihhati tafsilan. Ashe kin mutuwa ma a halin da mutum yana cikin lafiya shi ma akwai bayani filla filla, domin faman karihahu shi ma ba za a ce ai haramun ba ne, sai a ce wanda ya ki mutuwa isara lil hayati, saboda ya zaɓi rayuwa ne, alama ba'dal mauti, akan abin da za a samu na bayan mutuwa, min na'imil akhiratin, na ni'imar lahira, to kana mazmuma, shi ma wannan sai ya zamo abin zargi ne. Wa man karihahu, wanda ko ya ki mutuwa, yaji baya son mutuwa a rayuwar ta safa, a halin lafiyar ake magana, amma fa khashiyata, yana tsoron an yufdi ila al mu'akhadha, kada dan kan ne, saboda shi ya san baya aiki, aikinsa ta kanda ta kanda ne, kuma bai yi kintsi ba, bai yi tanadi ba, sai ya ji kai aiko yanzu na mutu fa kai akwai bala'i, sai ya ji baya son mutuwa, shi ma wannan ba za a riƙe shi ba. Sai dai abin da ya kamata a ga yayi, to ya qumu bi amrillahi, mu ga ya dawo ya ɗau lamarin Allah hannu huɗu, ko ba haka ba ne ko gadan gadan, to fa huwa ma'zurun, wannan abin yi wa uzuri ne. Eh, saboda me ya kamata ya zage dantse kafin mutuwa ta zo mara, amma sai aka kawai bai zage dantse din ba, to nan sai a ce ƙarya yake. Ina fata an gane. Yanzu mutum kawai ya san yanayin aiki ta ganda ta ganda, ya san bai shirya ba, bai yi komai ba, an gane, sai ya ce a kai gaskiya yanzu ba na son mutuwa har ga Allah, a wannan yayi, amma fa mu ga ya kintsa din. Ina fata an gane, mu ga ya kintsa, to wannan ba matsala, sai ya kintsa ya yi shiri kafin me, kafin ranar da mutuwa za ta zo. To wannan la yakrahuhu bal yuhibbuhu, wannan an yadda yana son Allah ne, lima yarju, saboda abin da yake ƙauna min liqa'illahi ta'ala. Wa min ha, daga fiqhun hadisin nan, anna fihi, hadisin nan mun fahimci anna Allah ta'ala la yarahu fid dunya ahadun, ba wani mutum da zai ga Allah a duniya, min al ahya'i, inda rayiye ne kai kana son ka ga Allah sai ka mutu. Wa inna ma yaqau zalika lil mu'minina, an gane, shi dai wannan ganin to yana faruwa ne ga mu'minai, amma fa ba'dal mauti, bayan an mutu. Akhadhan, mun karɓi wannan ne min hadisi Aisha, mun fahimci ga daga sayyida Aisha da tace wala mautu qabla liqa'illahi, ita mutuwa kafin haɗuwa da Allah ne, saboda haka ba za a haɗu da Allah ba sai an mutu. An gane, duk mutumin da yake son ya haɗu da Allah, ina fata an gane, sai ya mutu. To a ya tabbata kenan, babu wani duk wanda ya ce ma ya ga Allah a duniya bai tabbata ba, hatta sai na Rasulullahi, an gane ko, bai ce ya ga Allah a duniya ba. An gane cewa nurun anna arahu, da aka tambaye shi kaga Allah, ya ce a ai haske ne shi Ubangiji, ta ina zan gan shi? Hadisi na nan a Muslim. Shine sabanin da aka yi tsakanin malamai, tsakanin tun da kansa bai biyo har malamai yanzu, amma abin da ya fi tabbaci ya inganta bai gan shi ba. Wa bil babi, a wannan babi, an Abi Musa, an karbo daga Abi Musa wa Abi Hurairah wa Aisha ta, duk sun rawaito irin wannan hadisin guda uku. An gane ko, sai hadisin sai da Aisha gashi ma shi za mu yanzu. Wa qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadisu Ubadah bin Samiti hasanun sahihun, gangariya ne mala, saboda Imam Bukhari da Imam Muslim sun haɗu wajen rawaito shi. حدثنا حميد بن مسعدة قال حدثنا خالد بن الحارث قال حدثنا سعيد بن أبي عروبة حا وحدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن بكر عن سعيد بن أبي عروبة عن قتادة عن زرارة بن أوفى عن سعيد بن هشام عن عائشة. كان حديث سيدة عائشة كنا daga sayyida Aisha, annaha zakarat, ita ta ba mu labari, tace anna Rasulullah, annabi sallallahu alaihi wasallama kala ya ce man ahabba liqa Allahi ahabba Allahu liqa'ahu, wanda duk yake son haɗuwa da Allah, Allah ma yana son haɗuwa da shi. Wa man kariha liqa Allahi, wanda duk yake kin haɗuwa da Allah, kariha Allahu liqa'ahu, Allah yana kin haɗuwa da shi. Qalat, tace fa qultu, sai nace Ya Rasulullahi, ya annabin Allah, kulluna nakrahul mauta, dukkan mu muna kin mutuwa. To kaga dukkan mu muna kin mutuwa, ba wanda zaka ji ya ce malam mutuwa ya kaji gaban sa ya faɗi ko baya santa. In an mutu ma a gaban sa ana mutuwa da zaka ji baya so. Gaskiya sai kala, sai annabi ya ce laysa zalika, ba haka ba ne Aisha, ba haka ake nufi ba. Kin mutuwa wannan daban, ba shi yake. Me ake nufi? Ga fassara da mun ce muku annabi zai fassara mana. Walakinnal mu'mina, abin da yake faruwa ne shi mumini idza bushira bi rahmatillahi, kun ji ba, yayin da zai mutu kenan, yayin da zai mutu yana gargara, shine karatun mu, yana gargara za a yi mabishara da rahama Allah, mala'iku Allah yake aikowa, wa ridwanihi, da yaddar Allah, Allah kai mana, wa jannatihi, da aljannarsa. To a take a nan ahabba liqa Allah, sai je yana son ya mutu, yana son ya haɗu da Allah. To shine abin da ake nufi, amma ba na duniya ba. Yanzu a duniya dan mun ce muna kin mutuwa, sai dai ka ji ai bayanin da muka yi a dazu, mun ce shi ma tafsilan ko kin mutuwa shi ma mun ce tafsilan ne, ana iya bambancewa, ana iya rabe shi a ce idan mutum yana kin mutuwa ne saboda ya fi son duniya fiye da abin da za a samu a lahira, shi ya fi son duniya da lahira, to nan sai a ce ma haramun ne. Ina fata an gane. Amma idan yana kin mutuwa ne saboda mai na yi, mai ka kintsa, mai ka tanada, an gane, shi ya san takanda takanda aikinsa yake, ba aiki ne tukurma ba, bai yi ba, an gane, sai ya ji baya so saboda shi ya san ya mutu in yanzu ya je malam ko dai a dankar ko kuma ba zai samu lada sosai ba ma. Don wannan ne daban, aka ce wannan ba matsala, amma fa shi ma din mu ga kuma to ya kintsi din. Ina fata an gane, ya shirya, ya fara ainihin biyayya ga Allah, duk abin da yake ya daina, amma ga bai daina ba shi ma sai mai cewa ƙarya ne. Ina fata an gane. Amma wannan maganar haɗuwa da Allah nan da ake, wanda yake son haɗuwa da Allah, ba ana nufin yanzu dan nace ba na son mutuwa ba sai a ce ba na son haɗuwa da Allah. An gane da kyau ko? Eh, ko kuma idan mutum ya ce yana son mutuwa a ce shine yana son haɗuwa da Allah, ba shi ba ne. Shine abin da annabi ya sai ta fahimta sai da Aisha, kuma an ka lura dukkan mu ma fahimtar mu kenan ko? To yanzu an saita mu. Fahimtar ita ce yayin da mutum zai mutu ne ana aiko mala'iku su yi bishara da rahamar Allah, da yardar Allah, da aljannar Allah, a habba liqa Allah, sai ya so haɗuwa da Allah. Wa habba Allahu liqa'ahu, to shi ma Allah sai ya so haɗuwa da shi. An gane, shine ainihin aljaza'u min jinsil amal din. Wa inna la kafira, shi kafiri, idza bushira bi azabillah, yayin da aka yi bishara da azabar Allah, wa sahadihi, da fushin Allah, kariha. To a wannan lokacin shi ma ba san da yake gargaran ne, za a ce ma to kaji kana mutuwa azabar Allah zaka fada. To shine a daidai lokacin shi ma kariha liqa Allah, sai ya ƙi haɗuwa da Allah, wa kariha Allahu liqa'ahu, sai Allah shi ma ya ƙi ainihin wato haɗuwa da shi. Wannan shine ma'anar hadisin. Ana Aisha ta an karɓo daga sayyida Aisha radiyallahu anha annaha zakarat, ta ambata mana anna Rasulullah, annabi sallallahu alaihi wasallama kale ya ce man ahabba liqa Allah ahabba Allahu liqa'ahu, wa man kariha liqa Allah kariha Allahu liqa'ahu. Qalat, tace fa qultu ya Rasulullah kulluna nakrahu al-mauta. Wa fi riwayatin, aw ta riwaya ta Imam Muslim, tace sai nace ya nabi Allah, a karahiyatul maut, ya annabin Allah, kana nufin san kin haɗuwa da Allah can tsoron kin mutuwa ake nufi? Fa kulluna nakrahu al-mauta, domin dukkan mu muna kin mutuwa, gaskiya ne. Kale ya ce laisa zalika, ai laisa kazaliki, a wata ruwayar ba haka ba ne fahimtar ki, kalmar laisa zalika ba haka ba ne fahimtar, laisa kazaliki ba haka fahimtar ki take ba. Shine aka raba wannan kafin ya zuwa gare ta. Dan Allah ana ganewa, laisa kazaliki ba haka fahimtar ki take ba. Ana ganewa, wannan ana nufin fa huwa fi waqtin muayyanin, a wani lokaci ne ayyananne, shine lokacin gargara. Ai wa zalika inda mautihi wa muayanatihi ma adda Allahu lahu, shine lokacin da zai mutu, lokacin da kuma a lokacin waƙa shafina an ka gida aka ne yake bayyana, za a buɗe wa mutum kuru-kuru zai ga komai nasa. An gane abin da Allah ya tanadar mar min azibin sawabi, na lada mai girma, wa alimul iqabi, ko kuma na aradadi na azaba mai tsanani, abin da za ta a lokacin ne zai wannan abin yake bayyana. Walakin nal mu'mina, sai dai shi mumini, an gane, idza bushira, idan aka yi bishara ne, aiwa ma'ana huna, ma'anar da ake nufi a nan, idza basharatuhu al mala'ikatu, idan mala'iku suka zo suka yi bishara inda ihtidarihi, yayin mutuwarsa, mala'iku ake aikowa. To Allah ya ma, Allah ya lamunce ma malam, Allah ya yarda da kai, dan aljanna ne kai, rahamar Allah. To shi kenan aka ce sai ga mumini a wannan lokacin yana ta dariya, yana ta murna malam, yana ta farin ciki, alama ce. Ko ga ina wannan murmushin, yana wannan farin cikin, ba abin da ya damu gonan kuna ihu kuwa.
Kuna ganin alamar mutuwa, shi kuma yana kwantar da hankalinku, kaga yana to alama ce wannan. Allah ka datar da mu. Yace bi rahmatillahi wa ridwanihi wa jannatihi ahabba liqa Allah, to sai ka je yana son haɗuwa da Allah. Wa fa ahabba Allahu liqa'ahu, dan haka shi ma sai Allah ya so shi. Ai wa fi riwayatin, a wata riwaya ta Imam al-Bukhari ya ce bushira bi ridwanillah, yayin da aka yi bishara da yardar Allah, wa karamatihi, da karama Allah. To shine a wannan lokacin sai ya rinka ainihin farin ciki, ya rinka murna, ya so haɗuwa da Allah. Wa innal kafira, shi ko kafiri, idza bushira, idan aka yi bishara, bi azabillahi, da azabar Allah, wa sahdihi, da fushin Allah, kariha liqa Allah, sai ya ki haɗuwa da Allah, ya ji baya so. Wa kariha Allahu liqa'ahu. Qala al-Khattabi, Hadabi ya ce hadisin nan ya fassara mana fa ma'anar wannan hadisi, dan haka ba ma buƙatar fassarar wani, duk wani malami ba ma buƙatar fassararsa. Sai dai liqa'u ɗin nan malam ya ce yakan zo akan fuskoki da yawa, ya zo a Qur'ani da ma'anoni da yawa. Yana zuwa da ma'anar al-mu'ayana, gani kuru-kuru. Yana zuwa wa minha al-ba'su, yana zuwa da ma'anar me? Ma'anar tashin alkiyama, kamar da Allah yake cewa qad khasira allazina kazzabu bi liqa'illahi. Anan Allah ana fassarawa ne sun ƙaryata tashi, ba haɗuwa da Allah zaka fassara ba. An gane ko? Ai bil ba'si. Yana zuwa da ma'anar mutuwa, da Allah yake cewa faman kana yarju liqa Allahi, to fa inna ajalallahi la'atin, shine ma'ana. An gane, a nan wajen mutuwa ake nufi, wanda yake ƙaunar mutuwa, to hakika ajalin Allah mai zuwa ne. Wa qawluhu, da faɗin sa, qul innal mauta allazi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Nan mulaqikum mutuwa ake nufi, ba irin waccan haduwar bace. An gane. Qala Nawawi, Imam Nawawi ya ce ai ƙarshen hadisin nan shi yake fassara mana bayanin waɗancan hadisai da suka zo mutlaqai. Ma'ana hadisin nan na Aisha ya fassara mana. Akwai hadisin da yake zuwa kawai man ahabbal liqa Allahi ahabba Allahu liqa'ahu, wa man kariha liqa Allahi kariha Allahu liqa'ahu. Shikenan, yana ake tsayawa. An gane. To in ka ce me ma'anarsa, sai a ɗauko ma tafsirin nan da ya zo a cikin hadisin Sayyida Aisha. Yanzu hadisin Aisha kaga shi ba mutlaki ba ne, ya fassara mana dan ta tambayar annabi ya fassara, malam fassara sa muke ɗauka. Ai ma'ana annal karahata dai al-mu'tabara, ƙiyayyar da ake izina da ita a shari'a, ita ce ta ƙone inda nazai, ba wai yayin kafin mu mutu ba ne. Dan yanzu muna kin mutuwa ba matsala ba ne. An gane. Ƙiyayyar da ake nufi, kin da ake nufi na mutuwa yayin da za a ja rai ne, fi halatin, an gane, la tuqbalu tawbatu, a daidai wannan lokacin ba a karɓar tuba. Idan aka fara jarran mutum ya fara gargara, in ya ce zai tuba, Allah baya karɓa, wala ghaira hamala. An gane. Fahina izin, to a wannan lokaci ne yubashir kullu insanin, kowane mutum ana neman bishara, bima huwa sa'irun ilaihi, da inda zai koma, wa ma uidda lahu, da abin da aka tanadan masa, wa yukshafu lahu an zalika, kuma za a buɗe mar, saboda mutuwa ce a sannan ana buɗe ma buruguru ya ga aljannarsa, buruguru ya ga wutarsa a daidai sanda zai mutu. To a wannan lokacin ya ce bari in baya, Allah na tuba, Allah ba zai karɓa ba. An gane, a matsayinsa na kafiri Allah ba zai karɓa ba. Fa'alus sa'ada, to ma abota sa'ada, yan aljanna, yuhibbuna almauta, sai ka ji a lokacin suna son mutuwa din, waliqa Allah, da haɗuwa da Allah, liyantaqilu, dan su tafi, ila ma uidda lahum, zuwa abin da aka tanadar musu. Wa yuhibbu Allahu liqa'ahum, shi ma sai Ubangiji ya so haɗuwa da su. Ai fa yujzilu lahum al-ata'a, sai Allah ya kwarara musu baiwa, wal karama, da karamci. Wa ahli shaqawa, yan wuta kuwa, yakrahuna liqa'ahu, an gane, he su rinka kin haɗuwa da Allah, mutuwa kenan, lima alimu, saboda abin da suka sani, min su'i ma yantaqiluna ilaihi, namunin yanzu inda za su koma, munin makomarsu. Wa yakrahu Allahu liqa'ahum, sai Allah madaukakin sarki ya ki yadda, ya ki su suma, ya ki ainihin haɗuwa da su. Ayyubu iduhum, sai ya nisatar da su, an rahamatihi wa karamatihi, da karamarsa. Da Allah ana ganewa wannan. Sai yasa qala Jami'u afallahu anhu, Jami'u afallahu anhu ya ce taqaddama, saboda tawili ne ƙarshen can da aka faɗa, da aka ce fa yujzulu lahumul ata'a wal karama, can ma da aka ce wa yubu'iduhum an rahmatihi wa karamatihi. Al-Hafiz al-Iraqi ne yake wannan batun. Sai malam ya ce ya gabata a can yayi bayani anna isbatal mahabbati wal karahiyati lillahi ta'ala, wajibi ne ita mahabba siffa ce ta Allah, kuma wajibi ne ka tabbatar wa da Allah ita. Karahiya, ƙi, ita ma siffa ce ta Allah.
Wajibi ne ka tabbatar wa Allah ita, an gane, amma fa alama ya liqu bi jalalihi, kamar yadda ta dace, an gane, da ɗaukakar Allah da buwayar Allah. Huwal haqq, wannan shine gaskiya. Wa huwa allazi daraja alaihi salafu, shine abin da magabatan mu suka tafi akai. Fatamassak bihi, malam ya ce kai riko da shi. Wala taltafit, kar ka ce zaka yi waiwaye, ila tawil allazi intahajahu almuawwiluna, zuwa masu tawili da suka yi tawili, ma'ana masu tawili irin asharawa da irin mu'tazilawa, ina fata an gane, suna tawilin mahabba da karahiya da mai. In an ce mahabba sai su ce kyautar Allah, baiwar Allah. In an ce ƙiyayya sai su ce azabar Allah. Dan Allah ana ganewa, sai su ce nisantuwa daga rahama Allah. Wannan kuskure ne. A waɗannan lawazimu ne. Sai su ƙyale, ba za su ba su yadda ba ne a raba wa Allah siffar mahabba, ba su yadda ba a raba wa Allah siffar karahiya, sai dai a ɗauko lawazimu. To tun da ka ɗauko lawazimu kuwa ya kamata ka tabbatarwa da Allah soyayyar. An gane ma'anar lawazimu? Eh? Wa ya gane ma'anar lawazimu? Eh, wa ya gane ma'anar lawazimu da ake nufi? Ito lazamta ɗin me ma'anar? Ai bayani nake so a yau.
Dawwama yin abu.
Eh?
Dawwama da yin abu.
A wannan fassarar kalmar lawazim kai, abin da ake nufi, idan ka ce kana son mutum, me zai biyo baya? Eh, kyautatawa. Wancan ita ce ma'anar da ake, shine lawazimu. To ai an gane ko, ai duk inda ka ce kana son mutum, to za mu ga kana kyautata masa, kana tausaya masa, alhairi akai akai, kaza kaza, shine ma'anar soyayya. Ko ba ka ba ne? Amma kuma wannan ai lawazimu ne, akwai soyayyar tsantsa a zuciya ai. Ko ba haka ba ne? Da Allah ana ganewa? Ko za a ɗauke san ne a ce a'a, waɗannan alherin shine san zahiri, haka muke cewa, ko ba haka ba ne? Ai a zahiri ta ina ake gane mutum yana son ka ko kana son mace? Ba kai ta yawan zuwa gidansu ba, kuma duk sanda ka je da leda a ciccike kai ta alheri, amma an baka alheri ita kanta ta ce ai baya so na. Me yasa baya son ki? Bai taɓa ban kwandala ba fa a duniya. To wannan alherin shi ake ce man lawazimul mahabbati. Ai kuna ganewa. Kamar yadda in kana ƙin mutum, duk wani bala'i da zaka so ya afka masa zaka so, kai da kanka ma zaka zazzaga ma bala'in, ko ba haka ba ne ko? Saboda ƙiyayya ko? To wannan ainihin wato azabar da bala'in da zaka ainihin ƙoƙarin kaimar kai a karan kanka ma kaimar, shi ake cewa lawazimul karahiyya. Dan Allah ana ganewa? To mu'tazilawa da wanda ba su yadda a raba wa Allah mahabba ko karahiya ba, ba za su ce Allah yana so ba, ba za su ce Allah yana ke ba, yana su ce Allah zai yi rahama. Da an ambaci so su ce Allah zai yi rahama, Allah zai yi kyauta, Allah zai ma alheri. Dan Allah kuna ganewa? Amma ba za su yadda ba, sai su shine ake cewa lawazimu din. Dan Allah ana ganewa? Ai lallai ne kalmar lawazimu, lallai ne in dai kana so to za mu ga kana alheri, ko ba haka ba ne? To ai ka yadda din Allah yana so din, to sai kuma ka ce to Ubangiji subhanahu wataala yana so. To mu mun san ko baka fassara mana ba, mun san abin da zai biyo baya na me? Na soyayyar Allah. Soyayyar Allah ai za ta biyo baya, zai shigar da kai aljanna ne, zai shigar da kai cikin rahamarsa ne, ko ba haka ba ne ko? Zai kyautata ma ne, shine ma'ana. Idan kuma ka ce Allah yana kin mutum, me zai biyo baya bayan kiyayya? Zai sa shi a azaba ne. To yau shine ma'ana. Dan Allah kuna ganewa? Shine ma'ana. Yace fa innahu khilaful hadi salafi, sabanin koyarwar magabata ne su kiyarda ka ce wai Allah baya soyayya, ka ce Allah baya kiyayya. Allah yana so, yana kiyayya. Na fata an gane, amma irin yadda ta dace da shi, ba irin soyayyar mu ba, ba irin ainihin kiyayyen mu ba. Mu ta mu halittacciya ce ta Allah, mu yarda yana yi, mu furta, mu yi imani da ita a zuciya, mu faɗa, amma shi kaɗai ya ba wa kansa sanin kaifiyar irin yadda soyayyarsa take, irin yadda ƙiyayyarsa take. Don Allah kuna ganewa? Amma kar mu ƙiyarda mu ce Allah ba yi da siffar, sai kuma mu bashi lawazima ha, sai mu ɗauko lazimanta mu bawa Allah. Shine abin da suke, wannan kuskure ne. In dai aka ce yana so, to lazimanta ko baka faɗa ba sai za su samu. Idan aka ce yana ƙi, ko baka faɗi lazimanta ba, ko lazimanta ma zai zo. Allah ya datar da mu. Wannan hadisi na Sayyida Aisha, malam ya ce Imam Muslim ya fitar da shi. Hadisi ne gangariya malam, akwai ayyuma guda 11 da suka fitar da shi. Qala Abu Isa hadha hadithun hasanun sahihun. Babu man jaa, mu dora ko mu tsaya? Babu ma jaa fi man qatala nafsa lam yusalla alaihi. Babun da ya zo fi man qatala nafsa zai mana bayani hukuncin wanda ya kashe kansa.
Wanda duk ya kashe kansa lam yusalla alaihi, ba za a yi masa sallah ba. An gane da kyau ko? To za mu ji bayani. Mutanen kirki da limami nagari, mutum mai kima da daraja, bai kamata ya je maka ba. Ina ba, amma gama gari mutane gaba ɗaya a ya halatta, lalle ya halatta su je su yi masa sallah. Ba a cewa ba za a yi masa sallah gaba ɗaya ba. Ana nufin lam yusalla alaihi, ana nufin al akhyaru wa ahlul fadli. An gane, da babban limami a ga kun yi cincirundo kuna ɗakaka za ku yi masa sallah, to ai ya ci gaba da zunubinsa, sai a samu mutane su ta kai kansu, ko ba haka ba ne? To liyan zajiran nasu, dan mutane su tsawatu, a ga mutanen kirki sun ɗebe sun janye jikinsa daga yi masa sallah, a ƙyale mutanen gari kawai, gama gari su je su yi mar. Ana ganewa? Dan me kenan ba za a yi masa sallah ba? Dan kada a yi koyi. Dan wani ya ce, a kai kaga duk mutanen garin nan bai da suka haɗu, manyan malamai ne irga 70 duk sun zo yi masa sallah, kai abu ne ni ma kai na za. To kaga ai mutane ba za su, amma a ga duk mutanen kirki ba su je ba, kai abin nan mummunan zunubi ne, ni ba zan yarda in yi ba. Shine ma'ana. حدثنا يوسف بن عيسى قال حدثنا وكيع قال حدثنا إسرائيل وشريك عن سماك بن حرب عن جابر بن سمرة، daga Jabir dan Samurata, anna rajulan, wani mutum, qatala nafsahu, ya kashe kansa, falam yusalli alaihi annabiyyu, shine mahallin karatun, annabi bai masa sallah ba. To kaga me yasa? Amma ya ce sai masa sallah kuma ammar. To shine aka gano ashe manyan mutane masu kima da daraja kansa je, tunda annabi yake yin sallah, amma ba ana nufin kwata-kwata ba za a yi masa sallah ba ne. Bari mu ƙara bin sharhin hadisin. An Jabirin, an karbo daga Jabir bin Samurata, ya ce anna rajulan, wani mutum, ya ce har yanzu ban san sunansa ba, in ji Muhammadu al-Itubi, qatala nafsahu, ya kashe kansa. A ruwayan Imamu Muslim cewa i utiyan nabiyyu bi rajulin, an zo da wani mutum wajen annabi, qatala nafsahu, da ya kashe kansa, bi mashaqisa, da almakashi. Ko suka ce a tsinin kifiya, an gane, ya ɗauka ya burmawa kansa, ko ya ɗora ta a ƙasa ya kifa a kai malam ta hudo ta bayansa, da ya kashe kansa. Allah ya tsare mu. Falam yusalli nabiyyu, falam yusalli alaihi nabiyyu, dan haka annabi ya masa sallah ba. A lafazin Imamun Nasa'i cewa yi anna rajulan, wani mutum ne, qatala nafsahu, ya kashe kansa, bi mashaqisa, da almakashi. Fa qala Rasulullah, sai annabi ya ce amma ana ni fala usalli alaihi, ba zan masa sallah ba. Wannan batun yana nufin ku yi mar, saboda ya ce fa amma ana, ita ko amma ai littafasili ce, ko ba ka littafasili ce, amma ana ni dai ba zan masa sallah ba, ai ma'ana wa amma antum fasallu alaihi, amma ku ku yi mar. Saboda haka ashe a nan aka gano mutanen kirki su janye jikinsu dan Allah, da manyan mutane masu kima da falala da daraja wajen Allah su janye jikinsu daga zuwa wannan gawar, abinda ake nufi kenan. Qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi ya ce fi hadha al-hadisi dalilun, a wannan hadisi akwai dalili liman yaqulu, ga wanda yake cewa la yusalla, ba a yin sallah ala qatil nafsihi, akan wanda ya kashe kansa, li isyanihi, saboda sabansa. Wannan shine mazhabar Umar dan Abdul Aziz da Auza'i, na fata an gane. Amma wa qala al-Hasan wa Nakhai, Imam Hasan al-Basri da Nakhai da Qatada da Maliku da Abu Hanifa da Shafi'i wa jamaahirul ulama'i, da shauran malamai sun ce yusalla alaihi, za yi masalla. Sai dai su madin sun toge ba banda mutanen kirki. Wa ajabu, sai suka ba da hujja suka ce annabi bai masalla ba ne zajaran linnasi, dan ya tsawatar da mutane ne, an misali fi'ili, daga irin aikinsa. Amma fa wasallat alaihi sahaba, ai sahabbai sun masalla. Wannan daidai yake da kamar me, kamar yadda annabi a farkon lamari baya yin sallah ga wanda yake bin sa bashi, shi ma za mu yi babun sa sai sati mai zuwa. Amma daga baya ai yana yi, shi ma yayi haka ne annabi zajaran, dan tsawatarwa akan sakaci, akan a ci bashi a kibiya. An gane ko? Wa amara, sai ya umarci sabbansa da su yi sallah, sai ya ce sallu ala sahibikum, wanda ya ci bashi kenan. Shi ma nan wajen kaga an masa sallah. To shine ma'anar karatun malam. Malam yake cewa gashi nan da ya ta kawo bayanan irin waɗanda ba ya masa sallah din, da wanda suka ce za a iya yi, ta kawowa, ya ta kawowa. Shine har ya kawo magana wasu suka ce wa mana abu abdu salafu salata ala tifl as-saghir, wai ta ƙaramin yaro ba za a yi masa sallah ba. Sun yi saɓani akan bari, ko kwanaki ma wani mun tambaya. Malam ya ce alhaqu, sai sa na ga dan faɗi maganar. Malam ya ce alhaqu, magana ta gaskiya, anna siqda, kai bari ma yusalla alaihi, za a yi masa sallah. Balantana wannan yake ƙaramin yaro ma an haifar lafi da komai da komai an yi masa sallah mala. Lima akhrajahu Ahmad, saboda abin da Imam Ahmad ya fitar wa sahabu sunani an al-Mughira bin Shu'ba marfu'an, ya ce wasiqidu yusalla alaihi. To ya kuma ƙaramin yaro ma, bari ma Ane masa sallah malam, sai dai da ƙaramin yara da shi barin nan. Wa yudu'a li walidayhi bil maghfirati war rahma. In kun tashi masa sallah ba cewa za ku yi Allahumma ghafir lahu ba. An gani, Allah ka gafarta wa yaran nan, ba haka ake ba. A kiyaye da ƙaramin yaro wanda bai balaga ba. Da shi ainihin barin, in an tashi ma addu'a, addu'a ake wa iyaye. Iyayen ake wa addu'a da Allah ya musu gafara ya musu rahama. In an tashi ba ana kabar bari ba, duk guda hudun duk ba za a yi ba. To in an karanta duk dai abin da ya karantawa, in an zo addu'a sai ya ce Allah ya gafarta wa iyayen yaran nan. Allah ya wa iyayen yaran nan rahama. Haka ake yi, yaran ba shi ake wa. Wa yudu'a liwalidayhi bil maghfirati war rahmati, huwa hadithun sahihun. Wannan hadisi ne gangariya mala. An gane? Wa amma shahidu, amma shahidi ba, al maqtulu, wanda aka kashe a fagen yaƙi. Faqala malikun, Imamu Malik ya faɗa, wa Shafi'i, kai wal jumhur, da jumhurin malama duk sun tafi kan la yughsalu, ba za a yi mar wanka ba, wala yusalla alaihi, ba za a yi mar sallah ba. Wa qala Abu Hanifa, amma Abu Hanifa ya ce yughsalu, za a yi mar wanka, wala yusalla alaihi, ba za a yi mar sallah ba. Kaji mala. Wa an al-Hasani, Hasan al-Basri ya ce yughsalu, shi kuma a yi mar wanka, a yi mar sallah. Kaji ya kaga jamhura ai sun fi yawa, sai ka tafi akan ra'ayin jamhuru, ba za a yi ma wanka ba, za a yi mar sallah ba. Qala al jami'u afallahu anhu, jami'u afallahu anhu ya ce, shi ma zai tsoma baki, babban malami Muhammad ya ce, ni ma wurin tsoma baki na, ya ce al arjahu ne dai magana da ta farin jaye wanda suka ce za a iya masa sallah, shahidi za a iya masa sallah. An gane, domin qalal Imam Ahmad, kaji abin da ya tafi akai. Imam Ahmad ya ce as-salatu alaihi, yin sallah ga shahidi ajawad, shi ya fi kyau, amma wa illam yusallu alaihi ajza'u, ya ce idan ba ya mabba shi ma yayi. Ai ana gane karatun yanzu, in ba ya shahidi sallah ba dan ba ya musu wanka, amma fa shahidin ma'araka ake nufi, wanda ya mutu a fagen yaƙi, ba shahidin da muka yi magana jiya ba, al-mata'un wal mabadun nan ko wal ghariq wal hariq wal menene. Ana ganewa? An gane, ba a wanka, ba a yi masa sallah. An gane, amma idan aka yi masa sallah shikenan, malam ya ce yayi, inji Imam Ahmad. Amma in ba yi masa sallah ba shi ma yayi. Wa qala Abu Muhammad ibn Hazm, Ibn Hazm, Abu Muhammad ibn Hazm shi ma ya ce in sulliya, idan an yi sallah akan shahidi fa hasanun, ya ce abu ne mai kyau mala. Wa in lam yusalla alaihi, in ba yi mabba fa hasanun, da abu ne mai kyau. To kaji inda shi ya fi tafiya akai kenan, yasa yake ce yana ganin shi an yi sallah saboda waɗannan manya-manyan malaman da suka yi wannan batun ba matsala. Yace na kawo hujjoji masu kyau, in ka duba sharhin Nasa'i, ka koma sharhin Nasa'i zaka ji bayanai da ne masu kyau mala. An gane? Wa qala al-Qurtubi, Imam al-Qurtubi ya ce la'alla hadha al-qatila, wataƙila wannan wanda yayi kisan nan da annabi ya ƙi masa sallah, kana mustahillan li qatl nafsihi, shi yana ganin ya halatta ya kashe kansa ne. Famata kafiran, dan haka ya mutu kafiri. Sai yasa falam yusalla alaihi lidhalika, annabi bai masa sallah ba. Amma musulmi da ya kashe kansa, a wannan gaba ɗayan malamai sun ce a yi masa sallah. Sai jami'u afallahu ta'ala anhu ya ce a'a, gaskiya Imamul Qurtubi za a iya man raddi da ya ce kana mustahillan ɗin nan ne hisa annabi bai masa sallah ba. Ya ce a'a, dalilin mu ne yi wa Imamul Qurtubi raddi saboda annabi ya ce amma ana fala usalli alaihi. Da kafiri ne ai annabi zai ce amma ana fala usalli alaihi ba, li'anna taqdirahu, domin abin da takadirin karatun nan yake nufu wa amma antum fasallu alaihi. Haka da kafiri ne annabi ya ce sai masalla, shi ne ba zai mar ba. Amma wannan hadisi yana nuna mana sabai sun masalla. Ka kuwa batun da Imamu Tirmidhi zai yi ba shi ba ne, shine abin da malam yake so ya nuna ma. Yace domin amma littafasili, duk inda ka ji an ce amma tana zuwa ne a larabci don yin bayani, don fayyacewa. To fayyace wannan, fa amma ana fala usalli alaihi wa amma antum, ku sahabbai, fa sallu alaihi, ku yi masalla. Ka ku ai ba kafiri ba ne. Fadalla, sai ya nuna ala annahu muslimun, wannan mutum musulmi ne mala, walaysa bi kafirin, ba kafiri ba ne. Wa amma tarkuhu, barin da annabi yayi ne yi masalla tare da cewa musulmi ne, zajaran li ghairihi, dan tsawatar da waninsa ne, liyalla ya tajassaru, dan kada a rinka rigima bi katali, kowa ya rinka ƙoƙarin afkawa ya kashe kansa. Saboda me? A ka tabbatar annabi zai ma sallah ya kashe kansa ne, ko ba haka ba ne? Dan dai annabi ya mutum sallah muna sa rai Allah ya karɓa addu'arsa. Ko mutane na gari suka zo suna ta nema ma gafara, an gane, wanda suke fiyayu a wajen Allah, sai Allah ya ma gafara. Sai mutane su ɗauka kashe kai ma kamar wani aikin alheri ne. Shine dalilin da yasa annabi mai mabba. Allah ana gane karatun da kyau ko?
Qala al-jami'u afallahu anhu, kai jami'u afallahu anhu ya ce allazi ya ɗauko magana Ibn al-Munzir ne mala, ya ce allazi qalahu Ibn al-Munzir hasanun jiddan. Kaji magana ce mai kyau. Wace magana ce? Wa huwa an yusalla ala jami'il muslimina. Malam, ya halatta ya salla a gaba ɗayan musulmai, illa ma saha istisna'uhu minhum, sai abin da ya tabbata ya inganta a addinin Allah da aka toge. Ina misalin sa? Shahidi, kamar shahidi wanda ya mutu a bagen yaƙi. Illa anna lil imami hasatan, sai dai a nan wajen liman a karan kansa bai kamata ya rinka sallah ga wanda ya saban Allah ba, ga wanda ya shuhura da saban Allah, wannan ya rinka dan kaucewa. Bai kamata liman ya rinka sallah ba alaman galla, ga wanda yake mai sibaralle, satar dukiyar gwamnati kenan, ko satar dukiyar al'umma, ko haƙƙin al'umma an bashi amma an san yana sibaralle yana cinyewa, gululi kenan. Aka ce kuma ya mutu, al'adarsa ce. Bai kamata shugaba, bai kamata irin mutanen kirki da liman ba na unguwa ya je ya masalla. An gane? Wa alaman alaihi dainun, haka na wanda yake bin sa bashi. Wa alaman qatala nafsahu, haka na wanda ya kashe kansa. In ra'a zalika, shi ma fan ya ga haka, dan ya je yayi ba za ce yi laifi ba, shi ma limamin da Allah. Ana ganewa? Li ajali, ka san dalili a nan, an yanza jiran nasu, dan mutane su rinka tsawatuwa an misla afa'alihim, daga irin waɗannan ayyukan nasu. Ai ana gane karatun, shine ka'ida. Amma dai kowane mutum musulmi in ya mutu a je a yi masalla lallai, sai dai kamar yadda duk mun sha karantawa, shine kuma wannan karatun, in an san mutumin nan ya bayyana wajen fasikancin da ballantana ya kashe kansa ma, ballantana kowa ya san fasiki ne gangariya, to mutanen kirki su ringa dan janyewa. Amma ya halatta su Musa su ma addu'a su isu tsakaninsu da Allah, kamar yadda malamai suka faɗa, su daga hannu tsakaninsu su da Allah, su ce Allah kai rahama, dan rahama Allah mawadaciya ce. Ana gane karatun? Qala Abu Isa, wannan hadisi na Jabir bin Samurata, Imam Muslim ya fitar da shi, hadisi ne gangariya. Akwai ayyuma guda 14 da suka fitar da wannan hadisin. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadha hadisun hasanun sahihun. Kaji ba? An gane? Wa ikhtalafa ahlul ilmi, ma abota ilimi sun yi saɓani fi hadha, akan wannan. Fa qala ba'dhum, wasu malaman suka ce yusalla ala kulli man salla ila alqibla, ana yin sallah ga dukkan wanda ga yana kallon alqibla yana sallah. Duk wanda ga yana kallon alqibla yana sallah ne ma sallah, kaji. Wa ala qatilin nafsi, ana yin sallah ga wanda ya kashe kansa. Wa huwa qawlu Thawri, shine faɗin Thawri wa Ishaqa. Wa qala Ahmad, Imam Ahmad ya ce la yusalli al-imamu, Imam shine ainihin wato liman na sallar juma'a kenan, liman nagari, an gane, baya yin sallah ala qatilin nafsi, akan wanda ya kashe kansa. Wa yusalli alaihi ghairu al-imami, a samu wanda ba liman ba, ba limamin juma'a ba, ba limamin gari ba, mutanen kirki, a samu mutane dai kawai, kowane musulmi ya shige gaba ya je ya masalla kawai, shine ka'ida. To Allah ya madaukakin sarki ya datar da mu. Kaga mun hada wannan babi shi ma, sai mu tashi babu ma ja fi salati alal madayun. Allah ya karɓa abin da makaranta, Allah ya datar da mu. Ina jinka.
Amma can ɗan ƙunar baƙin wake baya shiga ciki.
To shi ma
Wanda abokan gaba
ya to daman mana
ya shiga cikinsu ya tashi bom duk suka mutu tare.
A kafirai je yawa ƙonin bakin waken koko musulmai yawa?
Kafirai, kafirai.
Shi ma za a yi mana, shi ma za a yi masalla mana, ko ba haka ba ne? Amma mu addinin musulunci ya babu wannan shari'a, babu wannan ka'idar. Ba a ce ka je kai abin da ake so a yaƙi a fito lafiya ba wanda ya mutu. Inda dabara ba shine aka halatta yaudara ba a yaƙi, aka ce alharbu khada'atun. Inda yaudar da zaka wa kafiri ko kashe shi a banza ba tare da jinin ku ya dan tabo ba, tare da kwankwamawa ma ku yi haka, shi yafi. Amma mu a musulunci ba a yadda ba ka ce kawai bari mu je mu kashe kanmu don wasu su mutu, babu wannan. An gane? Amma abin da nake kai ka, in shi ma din da zai wannan kunan bakun yaƙin ya mutu, musulmai za su yi masa sallah. Ina fatan ka gane, ko muna sa ran Allah ya fi masa, Allah ya gafarta masa.
Malam, soja ne kamar shekaran jiya nake karantawa a nan Sambisa, duka abin nan sun zagaye shi, ba makawa sun kama shi. To ko tsoron izayar da za su yi masa Fasa bom ɗin.
Kwarai kuwa. Shi ya fashe ba yau shi kenan. Muna sa rai ya yi haka, tunda dabara ce ta mutu, amma dai a ka'idar musulunci na gama ba a yi. To amma wannan ɗin da ya shi ma ɗin kaga ai shi ne da ake cewa ya mutu karimi ya fi ya mutu wulakantacce, ko ba haka ba ne? Shi kenan ya nemi shahada ya kashe kansa ko ya mutu, amma kaga ai ba shi kaɗai mutu ma, sun mutu. Ya fi wanda zai ce shi bari ya kashe kansa alhali su ba su mutu ba.
Ko ba haka ba ne? Shi ma muna sa rai in Allah ya yarda, muna sa rai. To sai wa kuma?
Ne akwai yaron da aka wanda su za su shiga sa bom ɗin a Maiduguri. Na ga a wannan Facebook suka ƙara sa shi wajen tun 2011. Ya ɗauki, ya san da bom ɗin, ya ɗauke ta ya gudu da ita. Ya zama na bata kashe wannan ba, shi.
Shi sai ya mutu.
Shi da Za ta shiga
Shi da ita ɗin. Sallaci, ka gani, ka gani, ka gani.
Ake ƙara jaddada masa addu'a.
Eh, a yayi wannan. Eh, wannan yayi wannan gaskiya, tseratar da wasu don kai ka hallaka. An gane, dubunne su tsira, wannan ya halatta mana. An gane, eh, wannan ya halatta.
Da za a ce mutum ya kashe kamar ganganci haka da gudu.
Yawwa, to kaga duk wannan bai kamata irin wannan mutanen kirki su yi musu sallah ba, amma dai a matsayinsa na musulmai za a yi musu sallah. Shine duk karatun da muke yi. Haka sun kashe kansu dan ganganci suka je suna yi, kowa ya gani, suka fada wani rami suka mutu, za a yi musu sallah, amma bai kamata mutanen kirki su halarta ba. Shine saboda ya mutane suna ganin kamar yin wannan gangancin kirki ne. Duk shine batun da muke yi. Sai suka kamar alheri, amma suka ga duk mutanen kirki ma ba su je ba, sai ga ana da, sai ga ana, sai ga zunubin yana raguwa, sai ka ga ana daina yi. Allah ya kiyaye mu, Allah ya ji mu lamarin.
Akwai wannan shaye-shaye da ya rasu. Wajen shaye sai aka cika.
Ka gani,
Ina yi ya cika, a yi ma abun har muna Kaza kaza.
Ka ji ba? Ka ji ko? Ka ji ko? Ka ji ko? Dan uwansu ne dan shaye-shaye mala.
Wallahi ga maka.
Amma dan shaye-shayen da suka ga an cika, wanda ya kamata a ce kawai sai yan shaye-shayen, kamar yadda sai a ce kai, ina yan uwanku yan shaye-shaye, ku ɗaukar ku je ku yi ma wanka. Ya ake wankan? A burara musu, su je ku yi masa sallah, su je su kai shi. Wallahi sai sun daina. Ce kai, kana ganin ma yankin da yi masa sallah wane? Kana ganin mu muka tattaru muka je muka kai shi? Haka ake so. Amma kun cika gari, unguwa gaba ɗaya an dode, wallahi sun ci gaba da shaye-shayen su. Ka ji ma in je zakiyu jiya yana cewa a ma kaga abin mutu abin kirki ne muke yi, ko ba haka ba ne?
A Kaduna sun wa wani haka.
Ci gaba ne. Yawwa.
Da suka yi su kuma sai suka dinga yi ma gayya na guri-guri, suka zo suka cika.
Suka yi masalla din.
Suka yi sallah.
To ai duk da haka sun san dai.
Sai an buɗe an yi kirari.
Yayi daidai, yayi daidai. To kaga dai mutanen kirki ba su je ba, ko su je su yi ta kayan su. Allah ka tsare, Allah ya kiyaye mu, Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta wa iyayen mu, Allah ka yarda da mu, Allah ka biya mana bukatun mu, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Marasa lafiyar mu da suke gida da wanda suke asibiti, Allah ka ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya. Mu kuma Allah ka inganta lafiyar mu fi da'atika wa fi da'ati rasulika. Allahumma arzuqna ittiba'a nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa ahyina wa ba'athna wa amitna alaiha, wa ahyina wa ba'athna wa amitna alaiha, waj'alna min khiyari ahliha, waj'alna min khiyari ahliha, ahya'an wa amwata, ahya'an wa amwata. Innaka sami'un qaribun mujibud da'awati, innaka sami'un qaribun mujibud da'awati, برحمتك يا ارحم الراحمين، برحمتك يا ارحم الراحمين، برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد، وبارك على محمد وعلى ال محمد، كما صليت وباركت على ابراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. آمين الرحمة. آمين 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 آمين. هل ذاك زولي ذاك زولي to Allah ka ƙarfe 9.